Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Masu sauraro, Assalamu alaikum, tare da fatan alkhairi a gare ku. Shigar Sauri kashi na 18. Bismillahirrahmanirrahim. Wurin ƙarfe 2 na dare jirgin ya ɗaga zuwa Indiya. Bayan saukar shi, ya yi wanka ya ci abinci, ya ɗan huta sannan ya shiga hostel ɗin maza. Yana tambayar Walid. Ba wuya, ya samu room number ɗin ɗakin shi. Sai dai baya son ya san da zuwan shi. Ya juya zai fita, sai ya hangi Walid ɗin zaune. A wani gadin yana karatu, bayan shi kaɗai ya kalla ya gane shi ne. Yana tunanin ina Hamid ɗin ya shiga, ya fito ya hangi Hamid ɗin shi da Angelina. Ganin su yayi suna fira, tana dafa shi, tana murmushi. Sannan ta rungumo shi. Hankalin Khalid ya tashi, kar da irin abin da Walid ke yi kenan shi ma. Yana tunani ya koma hotel ɗin da yake kusa da makarantar. Washe gari suna school ɗin, ya shiga makarantar yana ta yawo ciki, har ya je department ɗin su Walid. Lokacin sun fito daga lecture, Hamid ya fito shi da Angelina, suna nan suna tafiya, suna dariya suna murmushi. Bai tafi ba sai da ya ga Walid ɗin yana karatu bil haƙƙi. Hankalin shi ya ɗan kwanta, duk da dai zuciyarsa tana wasu wasi, ya koma hotel. Rana na uku ya yi niyyar washe gari zai je wurin su da dare. Yana zaune a harabar hotel ɗin, Hamid ya wuce shi. Bai yi wani tunani ba ya tashi ya bi shi, ran shi na suya. Hamid na zuwa bakin ƙofar ɗakin ya tura ya shiga, suka fara lalata shi da Angelina. Walid ya yi tsaye ya kasa tafiya, yana ta kallon ƙofar ɗakin yana mamaki. Mamakin Hamid ɗin yake yi, bai yi tunanin hakan ba ko kaɗan. Har kusan awa ɗaya Hamid bai fito ba. Wannan yasa ya ƙara yadda da zuciyar shi, ya koma waje ya zauna yana jiran fitowar shi. Bayan ya jima a zaune, sai gashi nan ya fito yana ta sakin murmushi. Ran shi a matuƙar ɓace, ganin ƙanƙantar Hamid ɗin yasa ya sha gaban shi. Hamid bai yi aune ba, sai ganin Khalid ya yi a gabansa. Zuciyar shi ta yi mummunan bugawa dum. Jikin shi ya fara kaɗawa yana rawa. Yana zara ido cikin i'ina ya ce, "Daddy?" Khalid bai bari ya ƙarasa ba, ran shi a matuƙar zafi ya kwashe shi da mari. Hamid ya dafe kunci yana hawaye. A faɗaci Khalid ya ce, "Mutumin banza, muna can muna tunanin kana karatu? Ashe kai kana nan ka buɗe sabon shafin rayuwa? Kalar tarbiyyar da aka baka kenan? Ka zo cikin arna sai ka yada naka addinin da al'ada ka ɗauki nasu?" Hawaye ne masu zafi suka zubo wa Hamid. Yana ji kamar ƙasa ta tsage ya shige ciki domin kunya ya ce, "Dan Allah Daddy ka yi haƙuri, wallahi ba zan sake ba." Khalid ya raka masa tsawa tare da cewa, "Yi min shiru, yanzu nan zan kira dadinka, duk za su san me kake a nan yanzu nan." Hamid ya tsugunna yana hawaye ya ce, "Dan Allah Daddy ka yi haƙuri, wallahi sharrin shaiɗan ne, na maka alƙawari na daina ba zan sake ba." Khalid lumshe idonsa, zuciyarsa na masa zafi. Ji yake kamar Walid ne, ya samu a haka ya ce, "Ka faɗa min, duk abin da kuke kenan har da Walid ɗin?" Ya girgiza kai ya ce, "A'a Daddy." Khalid ya yi shiru, yana daidaita kanshi cikin sanyin murya ya ce, "Hamid, a kullum duk inda ka samu kanka, ka rinka tuna kai waye ne, kuma ka tuna cewa Allah yana ganin ka, don shi ne kaɗai ya kamata ka rinka jin tsoro, ba wai mutum ba. Ka bani kunya Hamid, ban yi tsammanin haka ba." Ya yi wucewarsa cikin hotel ɗin, ya bar shi a nan a tsugunne. Hamid na ta hawaye, kan shi a ƙasa yana regretting ɗin abin da ya aikata, ya tashi ya tafi. Walid na kwance, ya ji shigowarsa. Bai yi yunƙurin buɗe ido ba, domin ya san ko me zai gani. Hamid ɗin ya ƙaraso bakin gadon shi, ya zauna yana hawaye ya ce, "Walid." Walid ya masa banza, bai damu da amsar ba ya ce, "Daddy ya zo." Walid ya juyo da sauri ya ce, "Wani daddy? Daddy na?" Hamid ya ce lips ɗinsa, ya ɗaga kai, hawaye suna zubo mai ya ce, "Ya ganni a hotel." Walid ya yi tsaki ya ce, "Dama baka shirya wa ranar tonon asirinka ba? Dan kana ganin abin da kake yi ba komai bane ba ko? Shi yasa baka tunanin hakan ko?" Yayi murmushi ya ce, "Yanzu dabara ta rage naka. Fata na Daddy ya faɗa wasu Daddy komai." Hamid ya cije lips ɗinsa ya ce, "Haka zaka ce?" Walid ya ce, "To me zan ce? Ko kuka zan taya ka? Time da kuke ihu da shawagi, ai bana kusa." Hamid ya yi tsaki, ya tashi ya koma kan gadon shi. Ya kwanta yana cikin tunani, ko kaɗan bacci bai yi yunƙurin ɗaukan shi ba. Da safe Khalid ya sake shigowa cikin makarantar da tsarabar su. Walid ya ƙagara ya gan shi, ya tarbo sa yana farin cikin ganin dadinsa. Suka samu wuri suka zauna, Walid na ta murna ya ce, "Daddy, ya su mama da Zara?" Ya ce, "Lafiya lau suke, Zara ta bani saƙo na baka." Walid ya ce, "Me?" Yana ɗauki, Khalid ya zaro biro ya miƙa masa ya ce, "Ta ce ka ƙara dagewa." Walid ya amsa yana dariya, ya yaba kyautar. Khalid ya tsaya ya ce, "Ina Hamid?" Walid ya ce, "Muna tare, bayan ya hango ka ne ya tashi." Khalid ya taɓe baki ya ce, Kira mun shi, ina son za mu yi magana. Walid ya tashi, yana ta yawo a cikin school ɗin, da ƙyar ya gano inda Hamid ɗin yake zaune, yana cikin tunani. Ya dafa shi ya ce, "Daddy na neman ka." Kamar ba zai je ba, sai ya je, bai iya haɗa ido da shi ba, ko magana ba, ya samu wuri ya zauna. Khalid ya ce, "Ina so na yi muku nasiha da tsoron Allah. Ku ji tsoron Allah a duk inda ku tsinci kanku, kar ku bari ƙyale-ƙyale ya ruɗe ku, ku manta ko su waye ne ku. Kullum ku rinka tuna abin da Allah ya umarce ku da wanda ya hane ku. Ku kula da ibada da dokokinsa, sai ya so ku, ya taimake ku akan duk abin da kuka sanya a gaba." Duk suka yi shiru suna sauraron sa. Ya ci gaba da cewa, "Fata na Hamid, za ka yi tuban gaskiya ba tuban ganin ido ba. Ko bayan na tafi, kar ka sake kwatanta zunubin da ka yi. Ka tuna idan har ka ci gaba da aikata wannan zunubin, sannan ka ci gaba da amsa sunan mazinaci, to tabbas mazinaciya za ka aura. Kuma wata rana kana iya ganin ɗanka ko ‘yarka a irin wannan halin, na san ba za ka so haka ba." Hamid ya jinjina kai ya ce, "Insha Allah ba zan sake ba, na gode sosai Daddy." Khalid ya yi murmushi ya janyo shi jikinsa, ya shafi sumarsa. Suka ci gaba da labari har suka fara zagaye gari tare. Bayan kwana 2 ya dawo Najeriya. Bayan wani lokaci, su Zara suka zana JSS. Ranar da suka gama, Khalid ya bata kyautar system. Tana ta murna ta amsa tana godiya, tana jin kamar ta rungume shi ko ta yi ta tsalle. Shi ma ɗin murmushi kawai yake yi. Anti Alheri ta rinka koya mata system ɗin. Sannan da taimakon shi har ta iya suka dawo yin karatu a system ɗin. Bayan wasu watanni da zana JS ɗinta, su Walid suka gama jarrabawarsu. Yana ta murna zai dawo gida, su ma suna cike da ɗokin ganin shi. Ranar da zai dawo, suka yi ta kai kawo wurin haɗa masa abinci. Bayan sun iso, Khalid ne ya tafi ɗauko su, ya sauke Hamid a gida, sannan suka nufo gida. Khalid na ajiye motar, Walid ya fita, ya nufi cikin gidan da sauri. Kusan karo suka yi da Munira, wacce dama ta ji shigowar motar tasu, ta taso da hanzari. Ya makale ta suna ta murna gaba ɗayansu. Zara ta fito cikin doguwar riga white, ta ɗora black gele, tana ta murmushi, fiskanta a sake ta ce, "Sannu da zuwa yaya." Walid ya tsaya kallonta, from head to toe, tana nan dai Zaran da ya sani, sai ƙara wayewa da ta yi, gashi ta yi fresh da ita. Sam bai ji daɗin wannan welcoming ɗin ba, ya so a ce ta taho ne da gudu ta yi hugging ɗinsa. Yana murmushi ya ce, "Zara, ya school?" Ta ce, "Lafiya lau." Ya sake murmushi, ya juya jin shigowan Khalid. Sam bai so ya fahimci wani abu ba. Suna farin ciki ya buɗe trolley ɗin shi, ya fito musu tsaraba. Ya siyo Munira sari guda biyu, ya siyo wa Khalid agogo mai kyau. Munira na godiya ta ce, "Ina tsarabar ƙanwar taka?" Ya yi murmushi ya ce, "Mama, ban da ita." Zara ta yi murmushi tana ganin yadda yake ta fara'a. Ya fito wasu sari ɗinkakku daidai size ɗinta, har kala huɗu, ɗaya riga da wando, biyu kuma dogayen riguna ne, da mayafai da skirt. Ta amsa tana murmushi, ta kalle shi ta ce, "Na gode sosai." Ya kalle ta yana murmushi, ya san za ta yi kyau cikin kayan. Wannan safen weekend ɗin, tun da safe ta ci ado da sarin ɗinta na riga da wando har da mayafi. Ta ɗan yafa gyalen kamar yadda Indiyawa ke yi, ta fito ba Indiya sak. Maimakon su ce ta yi kyau, sai dariya suka yi ta mata. Walid kuwa tun da ya kafa mata idanu har bai son ɗaukewa. Ta yi masa kyau fiye da yadda yake tsammani. Bayan sun gama breakfast, Hamid ya zo suka gaisa da Munira, sannan suka fita. Haka nan suka ci gaba da rayuwarsu har suka koma makaranta. Bayan tafiyansu, Zara ta koma SS1. Bayan shekara 3, soyayyar Khalid ta zame wa Zara fitar numfashi, har tana jin ba za ta iya rayuwa babu shi ba. Shi ma Khalid ya faɗa tarkon sonta ba tare da ya gane ba. Walid kuwa son Zara ya zame masa bugun zuciya da take bugawa a kowane lokaci. Zara ta kasa yadda za ta iya faɗa wa Khalid tana son shi. Abun yana matuƙar mata nauyi, tana kuma jin shakku sosai. Tana jin shakkunsa sosai. So da dama takan yi yunƙurin hakan, amma sai ta kasa. Suna gab da SSCE, wata friend ɗinta ta bata shawara akan ta rubuta masa wasiƙa ta ajiye masa a bedroom zai gani. Tana zaune a class, ta yi nazari sosai, in ba hakan ba, ba ta da wata hanya. Ta ɗauki biro ta fara rubutu a takardar kamar haka. Aminci, jin daɗi da kwanciyar hankali su dawwama ga ma'abocin murmushi da kyawun zuciya. Dadina, dadina, na san abin da zan faɗa bai kyautu na faɗe shi a gare ka ba, amma ba zan iya ci gaba da ɓoye halin da nake ciki ba. Ka yi haƙuri, ban san ko meye so ba, ban san me ake kira da soyayya ba. Sai da zuciyata ta kasa sukuni, tana ta tunaninka dare da rana. Dadina, ina son ka, irin son da ba zai taɓa gushewa a zuciyata ba. Kai ne farin cikina kuma kai ne rayuwata. Fatana za ka duba halin da ɗiyarka take ciki. Tana gama rubutawa, ta tsaya karantawa. Ta karanta ya fi sau biyar tana jin kunyar wasiƙar.
Har tana jin kamar ta yaga ta rubuta mishi "I love you" kawai ta ajiye. Amma kuma kila ba zai fahimci saƙon ba, ba zai fahimci halin da take ciki ba. Shi yasa ta zaɓi ta bar ta a hakan, tana kuma jin tsoro. Ta linke fefa ɗin ta ajiye. Tana jiran a tashi. Ana tashi ta fito, sai ganin shi ta yi a bakin gate. Ta buɗe motar ta shiga, yana driving tana kallon shi. Kamar ta fiddo fefan ta miƙa mai ko kuma ta faɗa mai abin da yake cikin zuciyarta. Ta yi dakon shi fiye da shekara 3, ya kamata ya san abin da yake ranta. Tana isa, ta buɗe motar ta fito, ta shiga gidan da sauri, ta yi sa'a Munira ba ta falo. Bedroom ɗin shi ta nufa kai tsaye, ta buɗe jakarta ta ɗauko fefan ta ajiye akan gadonsa. Ta fita da sauri, ta shige nasu bedroom ɗin. Khalid yana kashe motar, ya kulle ya fito ya nufi cikin gida. Yana shiga ya wuce bedroom ɗinsa. Toilet ya fara shiga, sannan ya fito ya fara rage kayan jikinsa. Idanunsa ne suka sauka kan fefan da ke ajiye akan gadonsa. Ya dan tsaya yana kallon ta, ya karasa cirewa, sannan ya duka ya ɗauka yana mamaki, ya buɗe ya fara karantawa. Tun da ya fara karanta abin da ke ciki, zuciyar shi ke mishi zafi, yana jin ciwon hakan, wanda ke matsayin ƴarsa ke faɗa masa haka? Ta matuƙar bashi mamaki, ran shi a ɓace yake ta yaga takardar. Sai da ya mata gutsi-gutsi sannan ya saka ta a dustbin da ke cikin ɗakin ya fito falon ran shi a ɓace. Yana fita ya samu Munira a zaune, ya saki fiska don baya son ta gane ran shi a ɓace. Suna ta fira. Zuwa can, Zara ta fito jikinta a sanyaye tana sanda, da ka ganta ka ga marar gaskiya. Tana hango shi, ta ga yadda fiskan shi ba walwala, yasa ta ji kamar ta juya ta koma. Hakan nan ta ƙarasa tana ƙin haɗa ido da shi. Suka koma kan dining, Khalid na ta binta da kallon mamaki da ɓacin rai. Da ƙyar ta yi cokali uku, ta tashi ta ce ta ƙoshi. Ta koma ɗaki jikinta yana rawa tana tsorace. Kar dai su ce za su maida ta ƙauye, ko kuma ya ci gaba da ɗaure mata fiska haka, da ta shiga uku don zuciyarta ba za ta iya jura ba. Khalid na gamawa ya koma ya yi wanka, ya sake fitan ofis yana aiki yana tunanin wasiƙar da Zara ta rubuta mai. Zuciyar shi har ƙaryatawa take. Don kar su haɗu ya sa bai dawo da wuri ba. Har suka yi dinner sannan ya dawo bai ko kalli inda take ba ya wuce part ɗin shi. Hankalin Zara ya ƙara tashi tana cikin fargaba. Sannan ta samu ta kwanta da ƙyar bacci ya ɗauke ta. Da gari ya waye suka haɗu da shi a dining, dukkansu cikin shiri. Bakin ta na rawa ta ce, "Daddy, ina kwana?" Ya kalle ta da idanunsa da kyau, yanayinta ma ya isa ya fahimci cewa ita ce ta rubuta. Yana jin takaici ya ce da ita, "Lafiya lau." Bayan sun gama cin abinci, ya tashi ya fita. Ta ɗauki jakanta ta bi bayan shi, zuciyarta na bugawa ta buɗe motar ta shiga, ya kunna ta ya yi gaba. Ran shi a ɓace yake driving yana jin kamar ya share ta. Amma sai ya kasa, ya gangara ya yi parking. Cikin Zara yana juyawa ya ba da ƙu, sannan ta sinne kanta ƙasa. Ya juyar da kai yana kallon ta. In a husky voice ya ce, "Zara, Zara, da wani suna kike kira na?" Ta kalle shi, muryarta kamar za ta yi kuka ta ce, "Daddy." Ya ƙara fiddo ido ya ce, "Ina matsayin ubanki, kika rubuta min wasiƙar soyayya?" Hawaye suka zubo wa Zara ta ce, "Ka yi haƙuri Daddy, wallahi ba laifina ba ne." Ya daka mata tsawa tare da cewa, "Shut up, ni kike so? Kin fara hauka ne?" Zara ta girgiza kai tana kuka ta ce, "Ka yi haƙuri, wallahi ina son ka." Abin ya zunde shi, ya riƙe haɓa yana kallon ta. Ya ma rasa me zai yi, yana jin kamar ya dinga kafa mata marurruka. Ya ce, "Get out!" Ta kalle shi, ta maƙe kafaɗa tana hawaye ya ce, "I said, get out from my car, stupid!" Zara ta buɗe motar tana kallon shi, tana hawaye, zuciyarta na zafi ta yi gaba, tana tafiya tana kuka. Khalid ya yi tsaki yana kallon bayanta. Ɗaukewar idon da zai yi ya tada mota, ya ji wani ƙi an taka burki, ya ɗago da sauri sai ganin Zara ya yi kwance a tsakiyar titi. Zuciyar shi ta yi wani irin bugawa da ya ji ta har cikin kansa. Jikin shi na rawa ya buɗe motar da sauri ya nufi Zara da ke kwance lifeless, yana matuƙar tsorace. Yana zuwa ya zube a gabanta, ya janyo ta jikinsa yana faɗin, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Zara, Zara!" Da ƙarfin shi ya rungume ta a jikinsa yana kuka. Mutane sun zagaye su har da wanda ya kaɗe ta. Goshinta yana fidda jini ya ɗauke ta, da gudu ya sa ta a mota ya nufi asibiti da ita, hankalin shi a tashe. Yana driving, yana waiwayowa yana kallon ta, yana hawa yana cije lips ɗinsa. Yana zuwa aka amshe ta, aka shige ciki da ita. Ya yi tsaye ya rungume hannu, yana kallon ƙasa yana tuno rayuwar da suka yi tun daga farkon zuwanta har zuwa yau. Yadda take shige masa da yadda take masa murmushi da wasiƙa da ta rubuto masa jiya. Ya dafe goshinsa yana sabbin hawaye yana matuƙar tsorace kar wani abun ya same ta. Yana kiɗime ya fiddo waya ya kira Munira da ke school ta ɗauka ta kara a kunne. Yana hawaye ya ce, "Mama, Ki zo asibiti, muna asibiti, mota ta kaɗe Zara. Hankalin Munira ya tashi, ta ce, "Wani asibiti?" Ya ce, "Imperial." Ta latsa wayar, hankalinta a tashe, da ke dama suna kan hanyar komawa gida ne, sai direban ya juya da ita zuwa asibitin. Munira tana ta tunanin me ya kai Zara kan titi, shi da zai kai ta bakin gate? Tana tunani har suka isa, da sauri ta same shi tana tambayar shi, ya aka yi mota ta kaɗe ta, ba kuna tare ba? Ya yi shiru bai ce komai ba saboda bai san amsan da zai bata ba. Suna tsaye likitoci suka fito daga ɗakin, a tare suka shiga, hankalinsu a tashe. Suna shiga suka yi tozali da Zara, saman gado, gaba ɗaya an mammanna kanta da bandage. Ga wasu minor injuries a hannunta da ƙafarta. Munira ta yi saurin ƙarasa wurinta tana salallami, tana jin tausayinta. Shi ko ƙurawa gadon ido yayi kawai, yana kallon ciwukan jikinta, yana jin haushin kansa yadda ya ajiye ta a bakin expressway. Kuma dole sai ta tsallaka sannan ta isa zuwa school ɗinsu. Jikinsa a sanyaye ya ƙaraso ya tsaye a kanta, yana jin kamar ya maido ciwukan jikinsa. Munir na ta hawaye, don sosai take son Zara. Zara ta shiga ranta tana jin ta tamkar ɗiyanta. Ɗiyarta ma ta cikinta. Suna zaune suna jiran farfadowarta har la'asar sannan Zara ta farko. Ta farko cikin fitan hayyaci, tana hawaye, muryanta kamar wacce ta yi shekara tana jinya. Ta fara kiran shi. "Daddy, wallahi ina son ka, ka yi haƙuri, ba laifina ba ne." Gaban Khalid ya yi mummunan faɗuwa jin magana a gaban Munira. Munira ta yi saurin sanya idanunta cikin nata tana faɗin, "Sannu Zara, sannu." Zara na cikin ciwo, ba ta san me take ba ta ce, "Daddy nake so mama, wallahi na daɗe ina son shi." Munira ta fito da ido tana kallonta, idanunta a kulle suke tana faɗin, shi take so. Kunya ta kama Khalid ya juya ya fita daga cikin ɗakin. Ya je ya shiga mota ya zauna tare da kwantar da kanshi jikin sitiyarin motar. Muryar Zara ne take masa amo a kunnensa. "Daddy, wallahi ina son ka, ka yi haƙuri, ba laifina ba ne." Zuciyar shi wani bugawa take da ƙarfi. Ya ja tsaki yana yamutse fiska. Tabbas yana son Zara, yana son farin cikinta da wurwaranta, amma ba da aure ba. Ya za a yi aure ta yana zabaya, marar lafiya ita ko mai lafiya, kuma wacce take da kyau, kyau ɗin da za ta iya auren wanda ya fi shi, ai in ya aure ta, ya ƙware ta. Munira na ciki, ta zuba wa Zara ido tana kallon ta. Abin duk ya ɗaure mata kai. Za ta ci gaba da faɗin, tana son Daddy, idanunta a kulle. Munira ta tashi da sauri ta kira nurse suka shigo da sauri. Nurse ɗin tana fara typing Zara, tana kiran sunanta. "Zara, Zara." Zara sai juya kai take, tana cikin zafin ciwo. Ganin hakan ya sa nurse ɗin mata alluran bacci, ta juya ta fita. Munira ta riƙe gemu tana kallon fuskanta. Zuciyarta na tunani da dama, me ya kai Zara kan titi? Abin da take faɗa ko gaskiya ne? Ta ɗauki wayarta, ta kira Khalid. Yana cikin mota ya ga kiran, ya fito da sauri jikinsa a sanyaye. Ya tura ƙofa ya shiga bayan ya ɗan kalli Zara, ya yi tsaye. Munira ta kalle shi sosai tana nazarin shi. Ya yi wani iri da shi ta ce, "Ya aka yi Zara ta hau titi, har mota ya kaɗe ta?" Ya ɗan yi jim, yana searching me zai faɗa, ya rasa me zai ce. Munira na masa kallon tuhuma ta ce, "Kana jin abin da take faɗa bayan ta farfaɗo?" Ya ɓata fuska yana jin kunya ya ce, "Zafin ciwo ne kawai." Munira ta ce, "Zafin ciwo ne ya sa har ka fita waje?" Ya daga kai ya kalle ta ya ce, "Tausayi ne kawai take bani." Munira ta ce, "To shikenan, ko ma miye ne, za ta farko, zan ji ko menene." Ya kalli Zara da ke kwance yana jin kamar ya tashe ta. Yana jin kamar ya tashe ta, ya yi mata gargaɗi kada ta faɗi komai, domin yadda ya ga yanayinta har Munira za ta iya faɗa ma. A hankali ya ce, "Zan je na kawo muku abinci." Ya juya ya fita yana tunani barkatai. Munira ta mai da kallon ta gun Zara. A ƙagare take ta ji me yake faruwa. Idan har da gaske ne tana matuƙar farin ciki da hakan. Sai dai bata sani ba ko iyayenta za su amince da hakan. Duk da dai ba ta tunanin akwai abin da za su nema su rasa a gunsu. Khalid ya sai musu abinci, ya kai musu sannan ya koma gida jikinsa a sanyaye. Yana shiga ɗakin, wurin dasbin ya fara isa. Ya tsaya yana kallon takardar da ya yi wa gutsi-gutsi, yana jin son ƙara son karantawa. Yana ta yamutse fuska ya sha maganin ciwon kai. Ya shiga wanka ya fito ya yi kwance, yana kallon sama. Tun da ya karanta takardan ya kasa samun nutsuwa, abin da yake cikin ransa kenan. Bayan magrib, Zara ta farka, tana dawowa hayyacinta, hirarsu da Khalid ce ta fara faɗo mata a zuciya. Tana jin tsananin ciwo, ta tuno yadda yake mata magana a fusace. Hawaye ne suka zubo mata, ta buɗe idonta tana kallon sama. Munira ta ce da ita, "Sannu Zara, Allah ya baki lafiya." Zara ta juyar da kai ta kalli Munira. Kamar yadda ta yi zato, babu kowa a wurin sai ita. Hawaye suka ƙara zubowa a idanunta. Ta Ta juyar da kai ta fara kuka mai sauti. Munir ta zauna a gefen gadon tana goge mata hawayen cikin rarrashi ta ce, "Sannu Zara, ki yi haƙuri." Zara tana kuka ta ce, "Mama, ki ba wa Daddy haƙuri, na yi mishi laifi, ba zan iya juran fishin shi ba." Muniya ta ce, "Laifin me kika yi masa?" Tana kuka ta ce, "Na faɗa mai ina son shi, mama ki ba shi haƙuri don Allah." Muniya ta ji daɗi a ranta ta ce, "To ki yi shiru, ki yi haƙuri, zan ba shi haƙurin, yanzu ki daure ki ci abinci." Zara ta girgiza kai a hankali ta ce, "Ruwa zan sha." Muniya ta ce, "Ruwa kaɗai? Tun safe kike kwance babu komai a cikin kifa." Zara ta ce, "Na ƙoshi." Muniya na jin tausayinta, ta tuno lokacin da suka kwanta a asibiti farkon ganinta ta bata ruwan. Tana shan ruwan ta kama ta yi sallah a zaune, sannan ta kwantar da ita. Bayan an yi isha, Khalid ya nufo asibitin da abinci da kuma drinks masu sanyi da fruit. Ya buɗe ɗakin ya shiga, ƙamshin turarensa ne ya game ɗakin. Zara ta buɗe ido ta kalle shi, fiskar shi a ɗaure yana sanye da doguwar riga baƙa wacce take da kwalliyan golden a wuya da aljihunta, ya yi matuƙar masa kyau sosai. Ta mai da idonta ta rufe, zuciyanta na bugawa. Tana tunanin zai mata magana ko da sannu ce. Shi ko ajiye kayan yayi, ya ɗan kalle ta ya kalli Munira ya ce, "Ya mai jiki?" Ta ce da sauƙi, ya ce Allah ya bata lafiya, bai ƙara cewa komai ba, ya juya zai fita. Munira ma ta yi mamakin yadda bai mata sannu ba. Ranta ɗan ɓace, a ganinta wanda ya ce yana son ka abun kulawa ne, bare shi da za ta zaɓa a cikin lafiyayyu da yake faɗa. A hankali ta kira shi, ya waiwayo ta ce, To masu sauraro, a nan zan dakata, mu tara a kashi na gaba da yardan Allah za mu ɗora daga inda muka tsaya insha Allahu. Mun gode. Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da littattafan Hausa na ƙwararrun marubuta.